Allah ya ko kuma ce shaidan ya mantar da ni ban ci gaba da yin bayani yadda ya kamata ba. Galibi duk shekara nakan yi bayanin ga tebul ya fita, ga abin da ake ciki, ga gudunmuwa. Bana duk ban sanar ba nan masallacin, na shafa ne. Abu na farko kenan, ina yanka hanzari a yi haƙuri. Amma dai lokacin dama Disamba, January mukan fita outreach, amma collaboration ne da kungiyoyi. Kuma an fita da wannan an samu nasarori, mutum 2,408 suka musulunta, 2408. An samu jarabawoyi iri don cikin motocin Zaria, Allah ne ma ya kare. Sun tafi ɗaya daga cikin garuruwa, ashe ɗaya daga cikin garin gaba kidnapper sun shigo da miyagun bindigogi, amma fara harbe-harbe. Mota tana tafiya, sun ga ana ɗaga musu hannu ne, kuma ana jin tsoron su, ana ga kaman su ne, kaman kuma ba su ne, mutum da motar da rubutu a jiki. Aka ce kada su karasa gaba, suna tsaye sai ga mutane an sassaɓo wasu, wasu an harbe su, sun mutu, wasu kuma musu jina-jina. Mun dan samu wannan jarabawan kadan, amma bai shafi kowa a cikin mu ba, wanda aka harba, ba wanda aka yi wani abu ya same shi irin wannan. A ƴan uwa, wannan addini amana ce. Magabatan mu, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu wani wanda ya karɓi kalmar shahada ya shartake, babu. Shi karan kanshi addini na farko ya tsaya ya karance shi da gaske. Abin da yake faruwa nan ake ta maganar shi, wani lokacin ka same shi rabi, wani kuma ka same shi daidai yadda yake. Na jaraba da ya shafa America, wa'azi ne, su ukuba ne, sun zalunci mutane, tabbas sun zalunci mutane, ba wai ƙaramin zalunci ba, ana suna amfani da suna zalunta mutane. Amma mu kuma wa'azi ne. Wallahi tallahi Allah na da ƙarfi, kuma Allah ba ɗan gidan solo ba ne, bai wasa da kowa. Kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi. Wannan addinin yanda magabatan mu suka zo da shi, ba za mu iya yi 100% irin da suka yi ba, amma wallahi mu kwatanta. Sai kana fita zaka gane ga ƴan uwa can a dazuzzuka suna da kishi, suna neman taimakon yadda za a karanta da su wallahi. Mu kuma nan ga mu da jari, dukkanmu nan ba wanda yake ba malami wallahi. Kaf mun shiga wani jirgin ruwa malam, yana tangal tangal, aka je wani gari, aka ce lokacin juma'a yayi, a tare juma'a sai aka ce a jira ai dai liman zai zo. Kamar ɗaya daga cikin mu zai shiga mi sallah, muka ce kada a irin wannan gaggawan bai da wani amfani. Malam can an jima sai ga wani ya zo malam, kai Allah kyauta, da riga irin mai yankakken hannun nan, me kuke ce mata? A t-shirt. T-shirt. Wai shi ne liman. Da irin raunin yafen nan ya yafa sandan nan ko gatarin hakan gaya mu. Ne na kasan zai ji yaƙin duniya na 18. A ni na ɗauka mai gyara masallaci ne, da ka ce liman ya zo. Liman. Ai muka haka, aka shiru. Kamar kana wurin aka kira sallah. Na ga ya ɗauki takarda zai karanta huɗu ba. Li'ila fi Quraish, ila fi rihlata shita'i, ita ma li'ila ba wata karatu ba ne. Da huɗu ba ce yake ashe. Sai zauna an yi huɗu ba da. Sai sake miƙiya. Ina da na ke karanta. Inna adaina kal kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Shikenan. A ya gama. Fassara sai ya juya. Kawai sai aka tashi, aka hada sau. Aka yi sallah, wannan ya kalli wannan. Ya a sallah ta yi. Kun ga mu ƙoƙari nan dai mu yi abin da za mu yi mu gaba. Aka je gari, aka je wani garin, shi ma aka samu irin wannan matsala. Ai ana cewa ba liman. Ai kila ne a sai muka a sai muka shiga muka yi sallah. To kai kaga za mu zage maimaitawa ne. Tunda mun sha wuya a can. Nan kuma an ce wani sallah da wani ina ruwan ga wani an yi abuja wannan ba. Kun je da kai sallah ko? Wai limamin juma'a ne. Yawa banda wannan.
Yana da sarƙa, sarƙa gwandiririn sarƙa, ba cross a jiki, sarƙa ne gwandiririn abin nan. Na rasa to wai wannan wani irin liman ne, amma sandan shi taɓi ai nagartacciyar sanda ce lafiyayya aka samu ka ta zafiyayya, haka ya riƙe ta kawai. A haka sandan take nesa da shi, haka tsawon hannun shi, inda sandan hannun shi ya kare, inda sandan ta baya haka a baya riƙe ta kamar ai haka yi sandan nan kamar yana ji da ita. Sarƙan nan gashi nan sai ya samu rawani haka, sai ya fa haka haka aka yi sallah. Muka je wani garin shi ko sai aka ce liman din ana jin yayi nisa, amma dama ya ce in ya daɗe a yi sallah. Ai muka ce kai lala mai sallah kaji mun sha wuya a can nan mu dan yi wani abu kuma ko sa ga wani abu. Aka dan yi sallah aka dan gani kace hala daga wuri kaza kuke, muka ce kai to wani ya zauna a nan, wani ya zauna a nan. Abin da yakan dame ni kullun na fita, muka fita da'awa, sai ka ga wani gari suna cewa don Allah a samu ne ya zo ya zauna. Mu kuma nan ga mu da yawa, ga mu da yawa, kuma wallahi duk malamai ne nan kafin mu nan duk wanda zai ga wallahi babban malami. Dan dai in duk wanda ya je nan wuraren kai ka san kai ka shikenan shek ne kawai, sai abin da yake game da addini in ko ya taimaki kanshi kuma ko ya halakar da kanshi, ne zai ta ba da fatawa da jahilci. A magana kaji dama da hidima ai sai da ta yi. To amma a nan gashi mun cushe mun cushe dan fitan ma a je a dawon ma sai ga ya gagara. In an sanar a dawo, duk da yake ladan ya ce bana a cikin to an samu kuskure na ina roƙon gafara, ba ya cikakken bayani ba, ina jin ya so ya fita ne bana shi ma. To baɗi in Allah ya kai mu ƙarshen wannan shekara 2025 ya kamata masallacin a samu fili da yawa. A wannan fitar da su su je su ga a yanzu din ma wasu matasa na can ba sai bayan sallah za su dawo, za su yi wata suna can suna ƙoƙari. Kuma mafi yawa abin da yake dan ba shi da yan Zariya, wani lokaci mukan tafi da yara da matasa sai ka iske yan an nemi masu zama yan Zariya sun fi yawa. Dan matasan sun fi dan ƙoƙari, wani kila yana jiran university ne, wani kaza dan islamiyya, sai ga nan baki gida dan zama. Amma akwai garin da muka je muka ji sha'awa, shi kuma yana da ɗa, ya ce tun asali a zuciyar shi, sai daga baki bara mai zuciyar shi yin niyan wannan ɗan in Allah ya ji sai mu addini hidima sai ya zama jarin addini. Ya ba da kuɗi, mai kuɗi ne, ya kashe kuɗi, ya zaɓi makarantu da yake zaton ɗan shi zai samu ilimi, ya samu ilimin addini, ya samu Qur'ani, ya samu boko, ya fita da shi ƙasar nan, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, ba ya zama Dakta ba. Da ya dawo, tun da babban mutum ne, manyan mutane suka ce to an ce wani ya dawo, a kawo takardun shi. Ya ce a'a, nawa ake biyan albashi dokta idan aka ɗauke shi, nawa ake biyan shi? Aka gaya mai, ya kira shi ce to ka yi haƙuri, cikin garuruwan da ake zuwa ake musulunta da mutane zan tura ka gari guda, duk albashin da ake ba dokta a jami'a ka yi haƙuri ka zauna a nan garin, zan baka wani albashi, sannan kuma zan kyautata maka da wani abin, kai kuma ka roƙi Allah, Allah ya buɗa maka wata sana'a ka riƙe kanka, ka taimake ni ka biya min wannan buƙatan nawa da nake so a zuciyata. Wallahi mun kwashi mamaki, muka iske shi a daji, dokta ne, baban shi yana biyan shi albashi 350,000, ya ce zai ƙara mishi ya zama rabin miliyan. Yana daji yana zaune, ya gina gida madaidaici iri, ya gina gidan iri ɗaya da na mutanen kawai don kada ya ba mata su. Amma karantar wanda yake both side, Qur'ani, addini, boko, abin da ban mamaki. To yanzu wannan don Allah baban me ya manta, shi me ya manta. Yanzu mu cikin mu nan wanda Allah ya mishi arzikin ya'ya biyu uku maza, waye yake da shiri ne kama da wannan? In shi bai fita ba, ya dan shi ya kai shi wani gari ya gina garin. Shekara 17 da suka wuce mun je wani gari Bendekiya, galibi duk kuna yawo a nan. A'a, Bendekiya Benue can in ta wuce Katsina Ala. Yawwa,